Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da warhaka yan uwa da abokan arziki. To farko ina mai jajanta mana iftila'i da ake ciki da tsanani da kangi na rayuwa da aka shiga. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen sa kuma Allah ya fitar da mu. To a gaskiya al'umma, akwai wasu abubuwa da nake so a ɗan lura da su, a ɗan kuma duba a gani. Mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, dan majin Gombe na farko, wakilin ilimin na faɗa. Yana cike da takaici, baƙin ciki, ɓacin rai, tausayi, jimami akan wannan tsari da aka kawo na CBN, saboda yana da tausayin al'umma, kuma a ko da yaushe talaka shine a gabansa, kuma duk abin da ya shafi talaka a ko da yaushe ya shafe shi ne kai tsaye. Wannan bawan Allah Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin na faɗa, mutum ne mai imani, mai tausayi, mai jin kai, mai kuma son al'umma, mai kishin al'umma, mai kuma tausayi. Wannan iftila'i da aka jefa mu wanda CBN ta kirkiro mana, wallahi babu hannun shi, babu hannun APC daga sama har ƙasa. Wasu ne wanda ake zargi sun haɗa kai da jam'iyyun adawa, sun manta Allah a gefe, suka samu wata dama suka ce za su yi amfani da wannan dama ɗin. To dama mu kuma da muke da ita dama ce ta Allah, mun san shi yake yi, shi yake hani. Duk wani munafurce munafurce da wani kulle kulle, Allah yana gani kuma Allah ya sani, kuma Allah nan shi ke yi. Wannan abu kuma duk da ake ta zargi na munafurci na kulle kulle don ganin APC ta faɗi, gwamnoninmu sun faɗi na APC, sanatocinmu sun faɗi na APC, shugaban ƙasa a ce APC ta faɗi, bi iznillahi, da yardar Allah, Allah ba zai nuna muku wannan ba, kuma Allah zai nuna muku isarsa, saboda kuna ja ne da isar Allah. Da haka al'umma, ina mai ba da haƙuri na musamman, ina kuma mai mana addu'a gaba ɗaya. Wannan yanayi da muka shiga da kunci da muka shiga, ba mu da mafita. Allah kai ne isasshe, ka isan mana don isar ka. Allah ka cire mu a cikin wannan yanayi. Dukkan waɗanda suke da hannu a cikin waɗannan lamura, ya Allah ka ganar da su idan masu ganewa ne. In ko ba masu ganewa ba ne, ya Allah mu dai ka kuɓutar da mu. Da haka a ko da yaushe al'umma Najeriya gaba ɗaya ina so ku gane ba APC ba ne, ba kuma Bola Ahmad Tinubu ba ne, ba kuma gwamnoninmu ba ne, ba sanatocinmu ba ne. Hasali su suna faɗa da wannan abu. Abu ne wanda ya shafi shugaban ƙasa kai tsaye da gwamnan banki. Idan har ba a tausaya wa talaka, talaka ba a tausaya wa talaka, kuma damuwar talaka ba damuwa ba ce, to fa wayanda ba sa tausaya wannan mu fa mutum biyu ne muka sani, da shi shugaban ƙasa da CBN governor. A yau idan suka bar wannan abun ya ci gaba da tafiya a haka, su ne wanda ba su da imani, su ne wanda ba su da tausayi. Da Allah al'umma, har mu yadda mu shiga cikin irin waɗannan layuka ɗin, mu zo sharrin da suke bin APC da ita, shugaban ƙasa da gwamnoninmu da sanatocinmu, Allah ya mai da su kansu. To mu za mu ci gaba da fitowa muna nuna muku abubuwan da yasa ake irin waɗannan abubuwa ɗin, saboda za a harzika talaka, tunda da gwamnatin APC take mulki. To wasu hanyoyi za a bi domin a sa wa mutane tsanan wannan APC ɗin da tsanan shugaban ƙasan da aka tsayar a ƙarƙashin jam'iyyar APC da gwamnoninmu da sanatocinmu da rep ɗinmu, ta ya za a yi a yi rubar guna kowa ya rasa? To da Allah al'umma, babu hannun gwamnoninmu, babu hannun shi Bola Ahmad Tinubu, babu hannun sanatoci, babu hannun kuma ita fati kanta. Abu ne wanda ya rataya akan shugaban ƙasa da gwamnan banki. Rashin imani da rashin tausayi da kama karya da gatsali da yin yanda ake so na mutum biyu ne. Rashin imani da tausayin nan na mutum biyu ne. Hali da muke cikin nan su ne sanadin suka jefa mu a cikin wannan hali, mutum biyu ne, shugaban ƙasa da CBN gabana. Abinda mu muke zargi kenan. Da haka al'umma, don Allah, wannan abu kada shafi jam'iyyar APC, kada shafi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, kada shafi gwamnoninmu, kada shafi sanatocinmu, kada shafi reps ɗinmu. Da haka hasali ma al'umma jihar Gombe, saboda ku gane abin yana damun shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin na faɗa. Kwana biyun nan gaba ɗaya su busy BBC, BBC Hausa, BBC, ba don komai ba saboda takaici da damuwa da ganin yanayin da talaka ya shiga. Shi ma ya ga cewa to bari ya bada gudunmawa su, shi ma ya kai ƙara. Akwai sunansa a cikin waɗanda suka kai ƙara domin kishin talakansu, domin kishin jiharsu, domin ganin cewa talaka yana cikin walwala ba cikin matsi ba. Da haka Waɗannan mutane da suka jefa mu cikin wannan, Allah ya ganar da su, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu. In ko ba masu ganewa bane, Allah kai ka halicce mu gaba ɗaya, sai ka san yadda za mu yi da mu, ka san yadda za ka yi da mu, da mu da su ɗin gaba ke ɗaya, rabbal alamina. Da haka al'umma, a ko da yaushe mu ci gaba da yi wa kayukan mu fatan alkhairi. Waɗanda ma suka jefa mu a cikin wannan yanayi, kar a ringa tsinuwa, kar a ringa la'ana, saboda abin zai ci gaba da tafiya a haka, wahala za ta ci gaba da ƙaruwa. Mu ci gaba da kai kukanmu a wajen sarkin da ba ko akwai, mu kai kukanmu inda wajen sarkin da babu wanda ya isa in ba shi ba, babu wani sarki in ba shi ba sai Allah. Shi kaɗai zai yaye mana wannan lamari, shi zai fitar da mu a cikin wannan ƙangi da yardar Allah. Da haka can su kuma mu bar su da hakkinsu, mu bar su da abubuwan da duk suke nufi suke niyya. Allah dai ya sani, Allah ya sani. Ba ma nufin shugabanninmu da mummunan fata, ba ma nufin shugabanninmu da tsinuwa, ba ma nufin shugabanninmu da la'ana, saboda idan muka tsine aka la'anan, abin zai ci gaba da shafin mu talaka, tunda da su ba wai imani ne da su ba, ba kuma tausayi ba ne da su. Wayannan mutum biyu da suka kirkiro wannan lamari din, babu yanda za a yi da hakkinka a hana ka. Kana gani kana jin yunwa sai ta karka, buƙatar da kai ƙarfinta sai ta fi ƙarfinka. Ba wai kuma baka da kuɗin ba, kana da shi a banki. Wai kai kayi gudun ajiyan kuɗi a gida saboda kar wani abu ya faru, ashe ka kai wa manyan ma ɓarayin 'yan fashi da makami wanda muke zargi. Da haka ku duba yau a mulkin Muhammadu Buhari, wai Supreme Court, kotun koli, kotun Allah ya isa, kotun bullukutu bakar mutuwa, wai su yi ruling, amma wai yau Buhari shi ne shugaban ƙasa. Wai a yi watsi da kes ɗin kotu. Kai, kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba ka yafe mu. Wannan abu yana da mamakin gaske. Allah ka cire mu a cikin wannan kangi da muke ciki. Da haka al'umma, ina mai ƙara tabbatar muku, Bola Ahmad Tinubu mutum ne mai kishin talaka, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai imani, mutum ne kuma wanda shi a ko da yaushe za ka gan shi a cikin fara'a. Babu abubuwa da za a bata shi da shi na mugunta. Hasali ma mun san shi Atiku Abubakar, babu uwar da ya tsinana mana a waɗannan yankunan namu, babu abin da ya mana. Idan al'umma ba za mu manta ba, akwai lokacin da Atiku ya ce addu'a ta talaka Allah baya karɓanta, Allah baya karɓan addu'an talaka. Atiku Abubakar ya fito ya faɗi wannan magana ɗin. Da haka talaka, Allah ya ba mu dama yanzu, Allah kuma ya kawo mu lokaci mu tabbatar mar mu ɗin na Allah ne. Sannan kuma ina so a gaya mini single abu ɗaya da Atiku ya yi saboda talaka ya mora. Yanzu nan zaka ji an jima wani ya ce maka wai after American University, Radio Gotel, kamfanin Faro, very stupid. Wannan yayi ne don kansa da iyalansa, kasuwa yake yi. A yan talaka nawa suke karatu a After American University? Ɗan talaka ya isa ya je After American University ne? Ɗan talaka ba zai sha Faro ba. Ɗan talaka zai je gidan Radio Gotel ya ce zai ɗauki naira 20,000 ɗinsa ne ya bayar a bashi minti 5? Ina talaka ya ga wannan yana fama da cikinsa? Wannan duk abu ne wanda zai taimaki kansa da shi da iyalansa. Amma a nuna abu guda, kai ba ma wannan ma abu guda ba, a nuna mana mutum uku wanda a yau sun ci albarkacin Atiku ne a duniya, yau aka ce attajirai ne, masu hali ne, ya taimaka musu. Ba za ka samu ko dai ba. Don haka ba wanda muke da shi namu wallahi da ya wuce mana Kashim. Kashim shine asalin namu, shine mai tausayi, shine mai imani, shine mai kuma sanin asalin abin da ke damun talaka a ƙasar nan. Da haka Kashim ba ƙaramin mutum ba ne. Mu ba ma kallon Bola Ahmad Tinubu a matsayin shugaban ƙasa ma, mu Kashim muke kallo a matsayin shugaban ƙasa, saboda ɗan yankin nan ne, ko mun san me ya mana, ko mun san abun da zai iya mana. Kuma Kashim ko daga nan zuwa bangon duniya aka ce wakilci Hausa Fulani Kanuri, ba za mu yi shakkan tura shi ba. Sannan ko ba za mu yi ɗar na cewa Kashim ya je ya wakilci Hausa Fulani Bare-bari a ko'ina a faɗin duniyar nan ba, saboda wayayye ne, mai ilimi ne, mai tausayi ne, mai sanin duniya ne, kuma mutum ne wanda Allah Ubangiji ya mar basira da baiwa, kamar shi ma Bola Ahmad Tinubu. Tunda a lokacin da Bola Ahmad Tinubu yake gwamna a Lagos, akwai lokacin da Obasanjo ya riƙe masa kuɗaɗensa kusan wata da watanni, abinda federal government za ta bayar a biya ma'aikata a yi waye, amma saboda sanin jagoranci da salo na mulki, an riƙe kuɗaɗen za a biya ma'aikatan state government, a biya ma'aikatan local government, a yi project kuma da yawa. To da haka ina ga idan muka bashi dama ya zamto shugaban ƙasa. Da haka Bola Ahmad Tinubu, ana tare da kai dubu bisa dubu. Mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, muna godiya marar adadi bisa irin ɗawainiya da irin abubuwa da ya kawo mana na ci gaba a ƙasar mu Gombe, da kuma yadda yake tausayin al'umma, da kuma yadda a koda yaushe Gombe ne a ranka.
Da haka su ko wayannan mutum biyu da muke zargi sun jefa mu a cikin wannan yanayi. Allah ga ka ga su. Da Allah kar mu ce za mu wani tashin hankali, kar mu ce za mu kawo wata hayaniya, mu je mu ɗaga hannunmu a gaban sarkin da ba wani sarki in ba shi ba, mu je mu ɗaga hannunmu a gaban isasshen da babu wanda ya isa in ba shi ba. Allahu wahidu qahhar. Allah ya sa a fara zaɓen nan lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Waɗanda ko suke wannan kulle kulle, Allah ka kunyatar da su, Allah ka nuna musu isarka, ka nuna musu ba su isa ba su kai ba ya rabbal alamina. Da kai suke ja, ba da APC suke ja, ba da Bola Ahmed Tinubu suke ja, ba kuma da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba. Al'umma, da Allah banda tashin hankali. Assalamu alaikum. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan yanayi.